To, alhamdulillah, ƙungiyar Tabital Pulaaku Jonde Jam Foundation a ƙarƙashin Alhaji Malam Yawu Isa, dama an kafa ƙungiyar nan sabili da a taimakawa gwamnati, taimakawa jami'an tsaro, a taimakawa ƙasa bisa abin da za a iya samu zaman lafiya, kuma a samu shiga tsakanin Fulani makiyaya wanda suke jeji da wanda suke gari, domin a ba gwamnati shawara, ba gwamnati hukuma yadda za a tafiyar da al'amura domin a samu zaman lafiya. Wato lalle kamar yadda ka faɗa, wani sa'i ana ɗan samun ɗan matsaloli tsakanin hukuma ko kuma tsakanin gwamnati da wayanda muke shugabanta. To amma alhamdulillah, wani sa'i mun haɗa matsayin kawo mana kuka na jama'a, mun ɗauka mun kaiwa gwamnati, lalle wani abubuwa ana ɗan biyan buƙata, amma wani sa'i kuma muna ɗan samu bukatunmu baya biya yadda muke so. Muna buƙatar cikakken goyon baya. Misali, yanzu mun kawo shawara da za a iya samu zaman lafiya. Yanzu matsalolin da muke fuskanta na kidnapping, a kama mutane ɗin nan, aikin jeji a barwa mutumin jeji. Mu a ruga-ruga, a ƙauye, labarun da muke da shi wanda za mu ba wa hukuma ko gwamnati, wanda za mu ba a yi amfani da shi a samu zaman lafiya, mun fi wanda yake cikin gari yana zaune a ofis. Don haka mun ɗauki shawara da labari ga abun da yake tafiya, ga shawarwarin da aka bana, muna roko a karɓa shawarar mu a yi amfani da shi sabili don a samu zaman lafiya. To, mu dai muna kira da babban murya wajen gwamnati. Muna neman goyon baya a daga gare su, yadda muka fara da su da wannan ƙungiyar da suka ɗauke mu nan, su kara ba mu cikakken goyon baya, su kira mu shawara direct in wani abu da ya shiga musu lungu, wai ne ga matsalolin da ake samu, zauna mu yi shawara da su mu ga yadda za a samu zaman lafiya.